Shirin ya karɓi bakoncin Comrade a Hassan Sardauna, wadda yake mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma mai taimakawa ta fuskacin yada labarai ta hulɗa da 'yan jarida, wato na gidan wato dan siyasan nan, wato a Abdulsalam, a wato AA Zaura kenan na jihar Kano, wadda kuma ɗan siyasa ne daga jam'iyyar APC kuma mazaunin birnin tarayya Abuja, ɗan asalin jihar Kano. A Comrade, barka da shigowa cikin shirin.
A Malam Abdul Fatah, tare da masu kallonmu da ilahirin daukacin ma'aikatan gidan talabijin na Kaftan, musamman ma sashin Hausa na wannan gidan, ina mana fatan alheri da fatan an tashi lafiya. Assalamu alaikum.
Na wa alaikum salam. To alhamdulillah, bari mu fara kallon yanayin labaran yadda suka zo su, musamman wannan badakala da ake zargin cewar a wannan gwamnati taku ta shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ƙarƙashin jam'iyyar nan taku ta APC, aka samu bullar wata ma'aikata wadda ba a san da ita ba kwata-kwata, wadda kuma har ma da ware mata kasafin kuɗi, kuma ana gudanar da ita, wanda shugaban ƙasa kwata-kwata bai san ma da wannan ita ma'aikata ba, wadda badakalan nan ta haɗar da kusan tana so ta ci kujeran shi shugaban ma'aikata na fadar gwamnati, na fadar shugaban ƙasa, tare da wasu mutane. Shin me za ka yi cewa kan wannan badakala?
To, al'amari ne na sai mu dai mu ce la haula wala quwwata illa billahi al azim, domin wannan daidai yake kamar masifa, masifa ce, domin ai duk abin da aka yi a nan wurin kuɗin al'umma ne da za a yi wa jama'a aiki ko gudanar da harkan ƙasa aka kai nan wurin ake ci ko ake kashewa ba tare da sahalewarsu ba. Yau kusan mako 2 kenan, kusan duk wata gidan jarida ko wani gidan talabijin ko rediyo ko kuma dai ma ba mai ake cewa na sadarwa, kafafen sadarwa da na zamanin nan, social media, abinda duk kake ji ana magana bai wuce haka ba.
kafafen sada zumunta,
Waɗanda suke tarayya cewar a shi wanda aka samu da wannan laifin, wato DG na wannan ma'aikatar, wani Adeniyi Matthew, wato mutumin banza ne, a fraudulent ne, wa duk dai suna wasu sun bashi. Wasu kuma har sun faɗi cewar to wannan ai tun daga maganganun da shi ya jefa, ya ce ai Femi Gbajabiamila shine mai laifi. Saboda me? Saboda ai a yatsu a yatsa ta riga ta daɗe tana nuna shi akan wasu abubuwa wadda ba tabbatattu ba ne ba, amma irin kasan mutum bai zama mai laifi sai kotu mai ta gamsar da al'umma cewar mai laifi ne kuma suka hukunta shi bayan jin ba a san kowane ɓangare. To amma dai ana zarginsa da wasu abubuwa kafin wannan lokaci, musamman karɓa na goro da makamantansu, wato kafin a baka Mukami a baya.
mukami.
To sai yanzu ɗaya daga cikin wanda aka ba su mukaman ya ce ma shi alkawarin miliyan 600 ne aka yi, so akwai sauran cikon miliyan 200, ya ba da miliyan 400. Da dalilin haka kila shi yasa ma ya ki ba da abin da aka ce, domin an nemi miliyan 400 ne a cikin kuɗin da aka sako musu na kasafi na wannan shekarar 2026. To amma ita fadar shugaban ƙasa ta mai magana da yawun shugaban ƙasa, wato Mr. Waye Onanuga, Bayo Onanuga, ya fito ya karyata kuma sun wanke wa yake da suna Shi Femi Gbajabiamila, wankin sabulu irin ya yi ta har ma aka husa mai irin kila turaren dan goma ana son ya yi kanshi.
Bayo Onanuga. Femi.
To amma ba nan gizo take saƙa ba. A cikin bayanan da muka tattaro da muka karanta muka ji, a cikin wanda suka yi wannan binciken da shauransu, sun tabbatar da cewar su sun tsaya iya ɓangaren shi Daniel waye Adeniyi Matthew, wanda shi dijin da ake zargi kenan. Sun bincike shi, akwai mutum uku, cikin mutum uku ɗaya ya mutu, wanda ake tunanin ta hannunsa ne aka samu aikin har aka miƙa wannan. Da an sun je asibitin da ya kwanta, wato asibiti na ƙasa da yake National Hospital kenan ko nan tsakiyar birnin yawa, inda suke cewa gunduman tsakiyar birni, wato business district area. To ɗaya kenan. Na biyu, sun ƙara neman wasu mutum biyu. To a cikin mutum biyun ne irin ko an ga mutum ɗaya ne ana kai bincike, an kuma ya faɗi nashi abin da ya sani, ɗayan ne ba a same shi ba har yanzu. To wancan kam ya riga ya mutu, wanda aka fara so a ji motsinsa har ya ma mutu.
To a bayanan ƙarshe sai ce to yanzu wannan shiwa yake da suna yana iya fuskantar bursuna na shekara 20 ko 24 ne, makamantan haka a cikin bayanan. Amma tunda su wa masu bincike a zuwa lokacin da suke aka yi wannan bayanin, an nuna cewar ba a ji ta ɓangaren shi yawun wa yake da suna Femi Gbajabiamila ba ko wani makusantansa ko wani wakilinsa wanda za su ba da statement, wato ba'asinsu wa su jami'an tsaro. To amma idan baka manta ba, ai kamar shi Femi Gbajabiamila ne ya kai kotu ko wani abu makamantan haka. To amma abin yana da ɗaure kai. Ɗaure kan shine, Malam Abdul Fatah, hukumar da za a iya mata kasafin kuɗi da ya kai naira biliyan 27 har da 'yan matsi-matsi, kusan ma kusan da miliyan biliyan 28 ne, tunda 27.7 ne. Sai aka sake musu wajen biliyan 1 da miliyan wajen 300 da wani abu. To idan ka duba da kyau, shi mai wanda ake zargin ya ƙaddamar da ofis ɗin bogi ya faɗi cewar an nemi ya ba da miliyan 400 ne, wanda kuma ya ce a abin da ya rage miliyan 200 ne. Wannan shi ya tada wannan rigimar.
Har ya jawo
har ya jawo aka riƙe shi, aka fara binciken nan, ana cece kuce. To amma koma menene dai, shi rashin haƙuri yake kawo mai ka shuka a gonarka. Idan ka haƙura ka ba shi ɗan lokaci, za ka gani. Idan za a yasar da maganan ne, za ka gani. To amma mutane da yawa suna ganin cewar kamar shi Femi Gbajabiamila ɗan mowa ne, yana cikin 'ya'ya wanda aka fi so a cikin gwamnatin shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu. Amma koma menene, idan aka gaskata da labarin cewar shi yana da hannu dumu-dumu, shi ya ba da takardar nan, kuma kila kaga an anshi na goro. To malam, ina son tabbatar maka da cewar wani al'amari, ko kana so ko baka so, ya shafi shugaban ƙasa kai tsaye, saboda shi ko ya sani ko bai sani ba, an mai tasgaro, domin 'yan adawa suna nan suna tattara bayanan da za su gaya muku lokacin zaɓe idan ya zo. A in kuma a duniya ne da ake demokradiyya ta gaskiya, to haƙƙi ne na majalisar tarayya ta bincika ta gani shugaban ƙasa ya sani bai sani ba, ko ma menene ya bayyana. In dai zargin nan da ake yi harkan bogi ne, to shugaban ƙasa ya kamata a ce ya ma ajiye aikinsa ne, ba sai an tsige shi ba.
Kana da ra'ayin wasu da suke cewa ya kamata shi Femi Gbajabiamila ya sauka gefe domin a gudanar da bincike?
To a duniyar da aka ci gaba da kuma ake son ci gaba, ai ko ƙasar Rwanda ne ka samu wannan matsalan, dole ne ya fita ya koma gefe ya ajiye. Amma na san cewar abin da ya ci a wai ba zai bar doma ba. A wannan harkar mun ga yadda aka yi da Lawal Babachir, yana sakataren gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari. Na ga yadda aka yi da wa take da suna, ministan kuɗi, tunamin sunanta, ta Buhari. Ita ma aka buga, da ƙarshe dai ta haƙura ta bar aikin. Na ga ita ma yadda aka yi da ita wata Betta Edu, wadda minista ce ta jin kai ta wannan gwamnatin, kuma ita ma duka a harkan cire kuɗin nan da hannun shi, zargin da hannun shi wa yake da suna, shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa da san Femi Gbajabiamila. Na gaya maka ai yatsu sun dane suna nuna shi. To ita ma dai tun ana ta ajiye bata ajiye ba, da ƙarshe dai an ajiye ta. To ko ma menene, ai kaga abin da ya faru da ina ji tsohon ministan, wa yake da suna shi, ina ji ne kowa ya tsohon ministan na ƙasar Enugu ne ko jihar ina ne, wanda kwana-kwanan baya aka yi ta rigima, da ƙarshe dai ya ajiye kujerar. To ko ma menene, shi yasa na ce maka rashin haƙuri yake kawo mai ka shuka a gonarka. Wato me nake so in ce maka, Malam Abdul Fatah, shi wannan badakala rigima ce mai yawa. Idan aka matsa kar ana cikin magana ma ka ji wani labari sabo, an gano wata kuma wadda a nan kasan an yi wani abu da ba ma mantawa tun ma lokacin gwamnatin Janar Abacha. To amma shi wannan 419 aka yi shi, 419 ya sha bamban da wannan abin da yake faruwa, domin wannan ya kai matsayin ana biyan albashi, ana ɗaukan ma'aikata, ana gudanar da haikin gwamnati, har mun ga irin ambasadoji da irin hukumar EFCC da na ICPC duk ya ziyarce su. Wannan ya wuce abin da hankali zai ɗauka. Abin ya fara tasowa ne da wata hukuma ta menene, Promotion Council, Investment Promotion Council ne ko menene, ta ce ana mata kutse a harkan na aikin da take yi, bai ma'ana an kawo wani hukuma ko kuma wata ma'aikata tana shiga musu aiki. Wannan shi ya fara ta da balle, sai su wancan ɗin gidan ta kai kotu cewar ana binciken yaye ma aka same ta. Amma wadda suke da ofis a sakatariya na tarayya, wato Federal Secretariat, ai akwai abin da yake da ban tsoro da ban mamaki a cikin wannan harkar. Ba mu ce Femi na da hannu ba irin, amma dai dole akwai inda gizo suke saka da kai da ni. Wannan shine abin da nake so. Amma abin da yake bani mamaki, a ita fadar shugaban kasa a yanzu da ta fito ta wanke shi shugaban ma'aikata, abin da na ɗauka shine za ta yi shiru ta ko kuma ta fito ta ce suna bincike. Idan bincike ya kai gaci, to sai mu gane haka. Amma a cikin yanzu yau kullum da aka faɗi an wanke shi, kullum sababbin maganganu suke fitowa. Abinda zai baka mamaki ma, irin ma'aikatan fadar shugaban kasan wanda ma baka taba jin su ba, na ga wasu sun fara maganganu suna kare shi shugaban Femi Gbajabiamila, shugaban ma'aikata na fadar shugaban kasan. Kaga kenan har yanzu ba a rabu da habu ba, an haifi Bukar. Domin tun idan ba rami, me yake kawo rami? Me yasa wayannan mutanen suke fitowa suke magana? Tun da dai magana ana ganin kamar ta sama zama lami, amma muna nan mun sa ido, muna ji wakan wani marigayi ya ce muna ji, muna gani, kuma muna saurare ko. To wannan shine abin da yake akwai yanzu.
To duk dai a cikin yaya kallabin dai har yanzu dai batun badakala ne. Mu kalli rahoton Bankin Lamuni na Duniya dangane da take zargin gwamnatin tarayya na kashe wasu kuɗaɗe ba a cikin kasafin kuɗi ba, a wadda hakan ya ja cece kuce, har shi Alhaji Atiku Abubakar ya nemi wato a yi bincike, ko kuma wasu kungiyoyi suna ta kira cewar lalle ma shugaban kasa ya kamata ma ya yi murabus ne dangane da wannan badakaloli da ake ta yi. Shin me za ka iya cewa kan haka?
To a shugaban kasa, musamman a tsarin gwamnatin Najeriya, babban mutum ne. Sannan akwai dokokin da sun sahale mai ya taɓa wani lokaci wasu kuɗaɗen ba sai an bashi dama ba. Amma a wani irin yanayi shine tambayan da za ka yi. To amma kuɗin da suka kai naira tiriliyan 8.8, kusan tiriliyan 9, akwai matsala. Ba wai matsalan shine ka abinda ma zai fita da ma hankali, idan kai Abdul Fatah na gidan talabijin ɗin Kaftan kai ka kwakulo wannan labarin, ko kuma Malam Hassan Sardauna mai fashin baki, kuma wanda aka san shi dan jam'iyya ne ya zo da wannan labarin, to ko kuma ballantana a ce dan kishiya ne rikon mai haƙuri, wato yan adawa ne suka zo da wannan labarin. To ina son gaya maka cewar da shi da takardar tsire daidai take a wurin 'yan Najeriya. Amma abin da ya fita da hankali shine hukumar lamuni ne ta duniya, wato International Monetary Fund da ka fi sani da IMF, ita ta fito ta yi wannan magana. To kaga ko ba magana, ai a zura hankali, ai zura ido ya ishi mai hankali hankali. A wannan lokacin wani abu ne na tashin hankali. Wato al'amarin yana ɗaure ma kai tun ba yau ba. A kai ma dan jam'iyyar zaka gane cewar ko kai dan in dai ana maganan wani abu ne, in ka yawaita magana za a ga laifuffukanka. Amma duk lokacin da ka bar maganan ba kai ba, gwara ka faɗa, domin ita gaskiya ko in ka faɗe ta komai ta ka ja maka ka biya. Amma muna sa ran wannan labarin kada ya zama gaskiya. Idan ya zama tabbataccen labari, to gaskiyar magana irin akwai abin damuwa a ciki. Ka manta lokaci da marigayi Muhammadu Buhari ya sa hannu saboda sayan ya ba da kuɗi ba tare da sa hannun majalisa ba, sayan makaman nan Super Tucano. Amma ka san daga baya ya ɗauko ya kawo majalisa domin shine doka. Shi yasa na ce maka shugaban ƙasa, dan a wancan lokacin an yi ta turkaniya na bincike bincike na nuna min shugaban ƙasa yana iya sa hannu, amma sai ya zamanto abu ne da ake nema cikin gaggawa, ko abin da ya shafi lafiya ko tsaro ko wani abu na ƙasa. To idan yana da alfanu da kyau, to in ya sa yana iya kawo ma majalisa, majalisa sai ta duba idan ya yi daidai da abin da ya bayani, ko ba gane ba, to sai su sa mishi hannu. To abin da muke so na ce shine an yi hanya ta ne, an ba da aikin hanyar naira tiriliyan 16. Maybe ka san wannan labarin. Wato abin da ake cewa coastal way ko tun daga Lagos zuwa Kalaba.
Kalaba.
To kuma aka ƙara yin irinta tun daga Lagos zuwa Sokoto. To kaga irin waɗannan abubuwan suna da abin ɗaure kai. Za a ba da aiki, Ba a ba sahale muku ba. Aikin nan akwai aikin da in ka ba da farko ma sai ka kawo shi abin da kuke cewa Federal Executive Council meeting. So idan Zartarwa na ƙasa.
Sai ka kashi majalisar zartaswa.
Idan aka yi wannan aka fita, to sai a kaiwa majalisa ta duba, domin su wayannan su ne gatanka, su ne makarabanka, su ne abokan aikinka, su ne ake cewa hukumar zartarwa. Akwai hukumar shari'a, akwai hukumar mai take da suna Yin dokoki na ƙasa, wato National Assembly.
Yin doka.
To a yanzu maganan nan da ake yi, irin wancan kuɗin na farko da na bi magana na Coastal Road nan, ai mutane sun zo suna magana ba tiriliyan 1 ba, ɗaya, biyu, har 10, har 15, har ma da ɗori ɗaya a kai, 16.
15.
To kaga yanzu idan ka zo da wani labari sabo, dama ai an daɗe ana me ake cewa Ana ruwa ƙasa na shanyewa, ba abin mamaki ba ne.
Ruwa ƙasa na shanyewa.
To koma dai irin 'yan majalisar tarayya ko ita majalisar tarayya ta zama 'yan anshin shata ko kuma abin da ake cewa magen lami, ba ya kushi bare ta yi cizo. Domin mun ga wani sanata da ya fito na ɓangaren jihar Kebbi ɗin nan, kuma in ban san ko yanzu ya bar APC ba, amma sanatan APC ne, ya fito yana faɗin cewar yana gaya ma duniya cewar mutane su sani, su ƙara sani cewar shekara 3 babu implementation na budget, wato babu ba a ba da menene na kasafin kuɗi, ba ya aiki da kasafin kuɗi da aka kawo ba. Ya ce kawai sai dai a ɗebe kuɗi idan ana son kamar misali a sayi hulata ko hularka, sai a yi musu kuɗin goro ake cewa ko sai a tura a saya. To kaga wannan yana bayyana wasu zargin da ko kuma amon yanzu da muke ji na maganan wannan hukumar ta lamuni ta duniya na cewar an kashe kuɗi. Ai ba yanzu suka fara faɗi ba, sun faɗa kwanan baya wajen tiriliyan 5 ne ko nawa ne ko 3 ne da wani abu. To yanzu suna faɗin tiriliyan 8.
8.
Wannan shine abin da ya fi tada hankali da mafi muni, musamman ma idan ka duba yawan basussukan cikin gida sun kai tiriliyan 20, na waje sun kai tiriliyan wajen 200 da. To wannan ba ƙaramin tashi hankali ba ne.
Mu leka mu kalli ɓangaren tsaro, wadda a hukumance a ƙarshen makon da ya gabata gwamnatin tarayya ta sanar da ficewar wato sojojin Amurka da suka zo su, wadda kuma ita Amurkan ta ce a zuwan sojojin nata sun taimaka wajen shawo kan matsalar tsaro. Shin da zuwan su da kuma tafiyan su, ya kalli wannan batu?
Duk ɗaya ne.
To ba abin da ya canza.
To me ya canza? Wanda suka so su zo ɗin ma yanzu sun ce ƙarya suke yi, ko baka ji ba?
Na ji.
A to ai na saurari a cikin bayanan hukumar Kiristoci na shiyar Arewa, wato ƙungiyar Kiristoci na shiyar Arewa kan lokacin da suka zo, ai na ji maganganun su. Yanzu kuma da suka ce sun gama, dalilin ma hare-haren ya sa komai ya lafa, yanzu ba a yin wannan, sun koma. Ba kwanan nan aka kashe Ummul Khair ne ko wace ce sunanta ba? Ko wannan ba yana cikin irin abin da ake magana akai ba a Mararraba ta jihar Kaduna?
Na Maraban Jos.
Maraban Jos ta jihar Kaduna. Ko ba shine irin ake magana a baya ba kenan?
abin da suke
To dama can mun gaya ma mutane, mun faɗa ba sau ɗaya ba sau biyu ba, al'umman da suka dinga rubutu akan su je America su yi turanci, su je ina ne su yi turanci, da su yi menene, domin ganin cewar an musu biyan bukatan son rai ko kuma wani abu da kai baka san me mutum yake nema ba. Amma yau an waye gari da kansu sun karyata America cewar ba ta yi komai ba. Dama ai ba za ta yi ba. Abinda take so shine irin a raba roman demokaradiyya da ita, kuma kila an raba ko ana rabawa yanzu da ita. Da ai Faransa ita ce yar mowa. Yar mowa kenan ko?
Mowa ne.
Yawa, to kamar ita da an sa ta a yan bororin duniya. To amma yanzu kaga tunda ta zo ta dan zare ido, ba ita bace ta fito ta ce matar uwar gidan shugaban kasa ana gabatar da ita a manyan mutanen Amerika. Ba ma kawai mace ce ba, a'a, ita fasto ce, reverend ce ta babba ɗaya daga cikin manyan manyan katafaren cocin da muke da su a Najeriya. Ko ba su ne suka faɗi wannan maganan ba bayan lokacin da can ake magana? Wannan duk ɗaya daga cikin aikin da irin su masu ba su shawara akan harkan tsaro suka yi ƙoƙari suka yi gyara, wanda kuma wannan gyaran babu laifi. Amma Amerika ai a ƙarƙashin shugabancin Donald Trump, ina son ka san da cewar ko almukazzab ne ake ce musu, ba ta kai shi ba. Domin yau in ta ba da ga nan ana yaƙi tsakaninta da Iran, kana jin labari, ba da tijantaka a labarin, ba a jin kunyan a yi ƙarya.
Daidai da akan hoto yake cewa Meloni ne ko Meloni ta Italy ta so a yi hoto, shi sai da ta roƙa aka yi hoto. A lokacin ta sa ranar zuwa ta ƙasa America, kasan ta ce ba za ta je ba. Yanzu ka duba abin, mutane sun gane cewar
Farfaganda.
Ba propaganda ba ne, ai propaganda daban, ƙarya daban.
Ɗagwaroron ƙarya.
Shi wannan makareci ne Allah ya jarabe su da shi, shi shugaban ƙasa Donald Trump. Kuma kasan ɗan kasuwa ne shi, duk abin da zai faɗa domin ya gyara tsarin kasuwancinsa shi baya nadama. Kuma kana jin kalmomin da na ga wani marubuci, menene sunan shi, ko Robertson ne ko menene, wani babban marubuci ne a America, ya faɗi wasu sunaye na shi shugaban ƙasan, ya ce to wa'annan sunayen inda akwai wanda suka fi su muni a duniyar shugabanci, aka samu makaryaci, ɗan ta'adda, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza, to da na kira shi fiye da wa'annan sunayen, amma shine ya mallaki wa'annan sunayen. To wanda aka ɗan uwansa ya mai haka, kai me zaka ce mishi? Saboda haka dama su 'yan Najeriya idan za su tsaya da tsaye da diga su domin kare kansu wajen tsaro, su samu ƙasa mai inganci, mai zaman lafiya, mai yalwatan arziki da shauransu, to sai sun tsaya sun yi kamar suna yi. Amma in dai dan wannan American da muke kallo ce, ko ba gane ba, ai ita America ita ce alkaliya, ita ce limamiya, ita ce mai shari'a, ita ce 'yar sanda, ita ce kakakin duniya. Duk abin da take so take faɗi. Kuma in ta ce nan fari, ta ce mishi baki ne, to ko kana so ko baka so, ita burin ta ce haka ne. Yanzu ne aka samu wanda ya tsokare mata ido, ta ce uban kuturu ya yi kaɗan bare na makaho, ita ce Iran.
To Har yanzu dai batun magana shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, inda suke zargin cewar akwai wato wata makarkashiya da ake shirya da rashin gudanar da sahihin zaɓe, wanda ya ce lalle lalle ƙasar Amurka za ta sanya ido domin ganin cewar an tabbatar da sahihin zaɓe a ƙasar nan.
To yanzu ka zo inda ake magana.
Na'am.
Ita ƙasar Amerika an mata wani dodorido. Na farko, ɗaya daga cikin wancan fushin da ta zo tana nuna ma ai ran da ta kai harin, kasan ta yi ikirari da take cewar tana kare kiristocin Najeriya ne ko muradin kiristoci na duniya, bayan a wannan lokacin ake kashe mutanen Falasɗinu, wanda a cikin al'umman Falasɗinu kashi 65 su ne musulmai, kashi 35 duk kiristoci ne. Cocin da ya fi tsufa a duniya, a wannan satin a da gobe Kirsimati aka kai mata hari a Falasɗinu, wanda ta fi kowane coci tsufa a duniya. Ina son ka gane wannan magana. Duk bai kare su ba. Ban san ko ka fahimce ni ba.
Ina tare
Idan ka je Lebanon, Lebanon kusan haka ne, kashi 70 30 musulmai da kiristoci, ko kusan ma kashi 60 40 ne da musulmai da kiristoci. Don shugaban kasan John Aoun ai kirista ne, shugaban kakakin majalisa shine dan Sunni ko menene, prime minister shine dan Shi'a. Haka suka raba ƙasar.
Ƙasar.
Amma ina son ka san da cewar ana nan ana kashe su da kiristocinsu da wanda ba kiristocinsu ba. Har yanzu Donald Trump bai kare su ba. Saboda haka mutum ma ya gaya maka cewar wancan labarin da ake faɗi wai ko don haka suka zo, a'a, dama akan harkan siyasa ne. Kuma ɗaya daga abin da aka ɗora su akai shine ana yi babu wanda ba musulmi ba a cikin gwamnati, saboda an shugaban kasa musulmi, mataimakinsa musulmi, shine kuke cewa Muslim Muslim ticket ko? Ka san mu ne ai shugaban Muslim Muslim ticket.
Lalle dai kam.
To kuma dai yanzu in ka saurari malamai da suka yi wannan da'awar, kowa yanzu harshensa ya kare, ko dai sun ga akasin haka ko kuma bai wuce hakan ba dai, ko kana so ko baka
Na to baya ga waɗannan abubuwa da suka shafi na ƙasa baki ɗaya, mu leƙa jihar Kano, mu je mu kalli shi mai gidanku Abdulsalam, wanda aka sani da AA Zaura, wadda kwanakin baya jaridun ƙasar nan suka ɗauki wani labari da yake nuna cewar mai girma gwamnan jihar ta Kano Abba Kabiru Yusuf ya ba shi wani mukami na wajen yaƙi da muggan miyagun ƙwayoyi a cikin jihar, idan na faɗa daidai. Shin me za ka yi, wani ƙarin haske za ka yi akai?
A kamar yadda ka sani, Abdulsalam Abdulkarim Zaura, wanda aka fi sani da AA Zaura, ni ne mai magana ɗauko ɗaya daga cikin masu magana da yawunsa. Wannan maganan ba ƙarya ba ne, kuma irina da ire-iren shauran mutane da suke gaba-gaba mun fito mun yi godiya, mun kuma yaba da haka, domin dalilin da ya sa shi ba shugabanci aka bashi ba, an sa shi cikin kwamiti ne. A wani ne aka sa sabon shugaba, wanda shine wadda ka sani, wato ba da samu yi Rimin Gado, wadda da ya riƙe hukumar cin hanci da rashawa na jihar Kano.
Jihar Kano.
To yanzu sai aka yi wannan hukumar, aka ce shine zai riƙe.
Me yasa nake faɗin wannan magana? Ba wani abu ne ba, irin shi AA Zaura da shi assasa tafiyar maganin taimakawa mutanen da suke shaye-shaye irin su daina, da 'yan daba su daina, ta hanyar fitar da naira na gugan naira har naira miliyan 1,000, wato biliyan 1. Ana baiwa matasa ko masu shaye-shayen wannan, idan kuma su sha din, ina tabbatar maka da cewar sukan daina wannan shaye-shayen. To kasan hannu ɗaya bai ɗaukan jinka. Sai yau aka waye gari jihar Kano ta kafa wata hukuma mai kama da haka, wanda kuma ni idan ka bar ni zan tabbatar maka da cewar gwamna ko dai ya yi magana da shi Abdulsalam Abdulkarim Zaura, ko kuma ya abinda Abdulsalam Abdulkarim Zaura yake a baya ya birge shi. Saboda haka ya sa wannan kwamitin da gaya maka Muyi Rimin Gado yake jagoranta, da manya-manyan hukumomi za su zama, har da ita hukumar NDLEA da kuma 'yan sanda da hukumar farin kaya na DSS da kuma duk wasu immigration da shauransu, da har wannan rehabilitation center, wato ban san menene rehabilitation center ba.
Wajen sabanta
yawa waɗanda suka yi suke yawa waɗanda suke da wannan matsalolin da ke ko kiro ne ko karaye, yana cikin member na wannan. To dama ka san aka kafa kwamiti babba irin wannan, ba wai 'yan siyasa ake sawa ba kawai, a'a, ana sa mutane ne da suke iya ba da gudunmuwa, ko dai yau ka yi maganan gudunmuwa na kuɗi, ko ka yi maganan gudunmuwa na wasu mutane su shigo, ko wata ƙasashe wanda suke da damar ba da gudunmuwa su shigo, ko kuma wanda ya san makaman aikin, wadda ɗaya daga wayannan duka AA Zaura ya mallake su, a ko irin abin hannunsa ko kuma irin connection na inda zai samu gudunmuwan da za a bawa jihar Kano akan wannan harkan, ko kuma shawara, domin ya yi ya gani ya kuma san inda ya bullo abin. Wannan shine. Wannan ba wani abu ne ba. Dama ai a ƙasa za ka ga akwai kwamiti na irin economy ko na wani abu haka, manyan mutane ne da suka san ake sawa, wanda suke da sanin makaman aiki ko kuma suke da wani hanya dai da za su ba da gudunmawa ko kaka domin tafiyar da wannan al'amarin. To a jihar Kano abin da ya faru kenan game da shi Abdulsalam Abdulkarim Zaura. Kuma shi Abdulsalam Abdulkarim Zaura, idan ka san shi, kamar marigayi ne tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Idan baka manta ba, bayan ya bar shugaban ƙasa, ana neman a ba da shugabancin gidauniyar jihar Katsina. A lokacin ne ya karɓa, bai bar kujerar nan ba sai da ya ci shugaban ƙasa a shekara 2015. Ya ajiye, sannan wani ya karɓa, aka ci gaba. A lokacin da yake jagorantar wannan gidauniyar, irin sanda aka bashi, na san abubuwan da mutane suka dinga faɗi, har aka yi hira da shi a BBC, ya ce, "Ah, to ai shi yanzu nan bai da abin yi, kuma shi ɗinnan irin duk abin da ya shafi gudunmuwa na al'umma, shi ko ciyaman na local government ka ɗauka ka bashi," ya ce zai yi, domin dan ai gina al'umma ne, in dai bai saba wa doka ba, ya ce zai bada gudunmuwarsa. To Zaura yana ɗaya daga cikin wanda suke da wannan fikira da kuma kishin jihar Kano. Kusan wannan abin da yanzu mai girma gwamnan Kano yake yi, wato abin da ake cewa Kano First, AA Zaura shine farko zo da wannan tsarin Kano kawai, sabuwar Kano. Saboda haka kome ake magana akan jihar Kano, in dai dan ci gaban al'umman jihar Kano ne, to Zaura na gaba. Wannan kuma ba zai hana ko in ce mai girma gwamna ya san waye Zaura, kuma gwamnati tana bukatan Zaura da kila makarraban Zaura domin su taimaka musu.
Na'am, to baya ga wannan, mu kalli wani rahoto da Daily Independent ya fitar, inda suka rawaito cewar a karuwar talauci a ƙasar nan yana tilastawa yara fita daga makaranta, inda suke yin kwadago kawai abinsu.
To ai Malam Abdul Fatah, talauci ai musifa ne. Ai wannan tsohon bai da imani. Talauci, ai Allah raba mutum da talauci.
Amin.
Shi manzo sallallahu alaihi wasallam ai yayi addu'a akan talauci. To kuma idan ka ce talauci ya sa mutum ya bar karatu, to menene sabo a ciki? Talauci zai ba raba ka da imani idan baka yi hankali ba, domin ai talauci daga shi sai kafirci.
Idan ya matsa, to ai talauci yakan sa ka faɗi kalmomin da ba sa kan layi. Ita kuma ƙasar nan ya kamata mutane su gane cewar ba lokacin da za a zira ido ba ne a na kallon talauci tana ma mutane ya gariga. Domin talaucin da yake Najeriya ba talauci ba ne da za ka ce ai akwai talaucin Allah da ta'alansa wadda irin baka da yadda za a yi. Amma talaucin Najeriya talauci ne mutum ɗaya za ka samu ya mallaki nerorin da kuɗaɗen da inda za a tsawaita ransa shekara 1000 sai yana cin naira miliyan 1 kila kowace wata, wani ma kowace rana ne zai rayu da su. Nan kana gani. Saboda haka menene abin mamaki a ciki? Domin a ga mutum da makwabcinka, ka kwana da abinci, ka ci abinci, kana da wata naira miliyan 100 ko 200 a aljihunka, amma su ba sa iya cin abinci sai dai su ji kanshi a gidan makwabta, kuma babu wata magana mai daɗi tsakani. Wannan al'amarin abin tsoro ne, kuma dole ne al'umma su sa ido kuma su yi wani abu akai. Bayan duka addinai guda biyun, daga Musulunci zuwa Kiristanci, ta sun nuna mana kyautata, muhimmancin kyautatawa, sun nuna mana muhimmancin tausayi, sun nuna mana girman haƙƙin makwabtaka da shauransu. ‘Ya'yanka ‘ya'yana ne ya kamata. But amma zamani ya kai yanzu da a gida ɗaya ‘ya'yan wa ko ‘ya'yan ƙani, in matar wa ko matar ƙani ko kai ko wani ka taɓa dan wani cikin 'ya'yan yan wanka, wallahi tallahi sai dai Allah ya kiyaye ka. Idan matarsa ta fi ƙarfin sa ma, tun daga nan kun daina hira.
Comrade, menene ra'ayinka kan sauye-sauyen wasu sunaye da aka yi na jam'iyyar ku ta APC, canje-canje suna wasu 'yan takara da an musanya su da wasu?
To, Malam Abdul Fatah, Abdul Fatah.
Na'am.
Na san ai za a zo wannan zangon.
To.
Ita rayuwa haka take tafiya. Hannun da ya wanke da ya ƙirga riba shi ke ƙirga faɗuwa wata ran.
Kwarai da gaske.
Amma idan aka tashi ya ƙirga riba da faduwan nan, sai an zama masu hankali. Idan ba a zama masu hankali ba, za a samu matsala nan gaba kaɗan, domin wasu mutanen da aka sawo su cikin harkan ba a ma san yadda za su yi su ci zaɓe ba. Wannan ka yadda da wannan kawai. Wasu irin sun ci zaɓe, an faɗi su ne suka ci zaɓe, rana tsaka an zo an cire su. Dukkanin kowa na kallo, ko kowa ya san mai magana da nake faɗi. Amma abin da na saurari ɗaya daga cikin shi mai magana da yawun ofishin jam'iyyar APC na ƙasa, ya na Bala Usman ne ko Bala, Bala Usman, Bala Usman, yana faɗin cewar dama haka zai yana iya faruwa, amma abin da ita jam'iyya ta yi, ta yi ƙoƙari ta kafa wani kwamiti da zai tuntuɓi waɗannan mutanen, ta yi musu danna ƙirji. Ana san ka san danna ƙirji.
Na'am.
Idan ka gama ya ƙurewa yanzu, in matanka tana ganin ta gagara, can sai ka falle kai za ka yi aure, to ka san akwai danna ƙirjin da ake wa uwar gida.
To lalle dai.
To wannan abin da ake so a yi ma, ya ce za a yi wa mutane kenan. Amma babu laifi, akwai wasu wuraren ma da an riga an yi latti. Idan ka ɗauki irin jihar Bauchi, ina Sanata Shehu Buba? Ya tafi PRP. Suna nan da yawa 'yan takarkarinsu. Idan ka je Gombe, ina Farfesa Ali Pantami? Suna nan da yawa sun abin nan.
Ga su Goje.
Su Goje, ina suke? Duka irin waɗannan abubuwan ganganci ne. Ai tun lokacin gini tun ranza ne. Abin da ya kamata yanzu, ka ɗauki jihar Nasarawa, Wadata ɗan siyasa ne, ƙwararren ɗan siyasa ne. Amma idan ka samu wani kamar Muhammad Adamu, wato tsohon IG na 'yan sandan Najeriya, ya shigo jam'iyyar ku, to yana buƙatan a yi mai danna ƙirji na gaskiya. Tun a wancan lokacin akwai abubuwan da yake faruwa, domin ina da labarin in sai zo a wasu bangarori na hukumar fadar shugaban ƙasa ko wasu abokansa da ke ciki ake tarayya, ana nuna mishi ya je ya takaransa. Shi bai taɓa yin takarar nan ba, bai san siyasan nan ba. Su idan ana maganan inspector general na 'yan sanda, to shi irin su Wada da inspector general ne na 'yan siyasa. Shi ne mutumin da ya ɗauko jam'iyya ya ci zaɓe a nan garin, har ma su biyu, sanatoci biyu cikin uku na jihar Nasarawa, da 'yan majalisar tarayya da kuma 'yan majalisar jiha. Wanda ya ci wannan ƙaramin ɗan siyasa ne, kuma ba jam'iyyar APC ya ba a shekara 2023, ka san wannan.
Kwarai da gaske.
To in ka duba wa'annan abubuwan, ka je irin su jihar Kaduna ɗinnan, in ka duba yadda tafiyar take, irin wasu 'yan majalisu da shauransu, yanzu da aka fitar da majalisa da farko, dan majalisar tarayya A inda wannan dan tsohon gwamnan jihar Kaduna nan, wa yake da suna, Honorable Bello El Rufa'i yake. A jam'iyyarsa da ya bari APC, da aka fitar da 'yan takara, kowa yana sa ran akwai wani matashi kaka shi za a baiwa. To amma yanzu shi aka baiwa. Ina son ka gane wannan. Shi wancan kuma da aka yi takara ko kuma aka ayyana, hukumar INEC ta jam'iyya ta ayyana yadda farko, yanzu ya za a yi da shi? Kaga samu, kaga rashi, kuma kila ka zuba dukiyarka. Ai irin su Shehu Buban da shauran mutane wanda aka yi mu'amalar nan da su a jam'iyya, suka riƙe mutane shekara 3, 4 ake nema, rana ɗaya aka zo aka ce kawai ga abin da ya faru. Malam, akwai matsala. Sai dai idan mutane, wannan tsohon shugaban sojojin hafsan saman nan, waye sunansa? Waye sunan shi?
Marshal Sadiq.
Ya Marshal Sadiq. Ai mutum ne wanda kake bukatansa. Tun daga jam'iyyar APC ya baro APC, ya koma ADC, ya koma ADP, yanzu ma ya ma haƙura, ya koma ya zauna ya zuru. Wannan something Jika ɗin nan wanda yake takara a ADC nan, A Halliru Jika, ai sanata ne namu na APC.
Halliru Jika.
Ya riƙe kwamitoci masu kyau, ya san mutane, yana da kirki, yana jagoranta. An waye gari rana ɗaya ana kallo ya bar jam'iyya. Ana nufin a ce babu masu yin magana? Jam'iyyar nan ta tasan ma yin abin da ya kamata. Kada a yi kamar na Garka Ɗan Bata, ya ce ma Malam Shekarau, wannan maganan da ka faɗa na cewar irin addu'o'in da muke yi ne shi yasa mutane ke barin jam'iyya saboda su munafukai ne kaza, ya ce a'a, ba zai yi mutane suna barin jam'iyya ba bayan ba aljani za su zo su yi zaɓe ba, kuma ka ce wai addu'ar da kuka yi ne. Ai kamar yanzu yan Kano ɗin nan abin da ya same su kenan. Na saurari shi shugaban nasu, sarkin mawaka, yana faɗin cewar ai sun yi addu'a har sun yanka, shi yasa yanzu ma waɗanda suke ba su ba ne. To daga faɗin zuwa yanzu na ƙirga mutum sun fi 10 da suka fita. Idan kuma haka ne, wannan magana ya kamata? A'a, ka daina girman kai, ka daina rena mutane. Shi abokin gaba baya kaɗan, in ji buzu. Irin waɗannan mutanen menene aka yi musu? Me yasa kai ba za ka yi abin nan ba? Kullum sai dai a ce ku ne masu gaskiya. To abin da yake faruwa da jam'iyyar APC kenan. To kuma dama shi sarkin waƙa, ai shi shugaban mawakan APC ne, kuma daktan APC ne a waƙa. Ina son ka gane wannan magana. Kuma ya fi yawancin su farcen susa. So to tunda ya fi su farcen susa, sai zaman ta kila akwai yan boko, akwai masu ilimin addinin irinsa, amma da yake ya fi su hali, sai yake ganin abin da yake tunanin zai yi shine kawai daidai. To daga ran da ka koma tunanin ka shine irin wannan Kai kaɗai, to ka tabbata baka sani ba, baka san baka sani ba, baka yadda ka nemi ka sani ba, kuma baka san baka nemi ka sani ba, so ba za ka sani ba.
Kai kaɗai.
To idan ko ya sauka akan wannan abun guda biyar, ina tabbatar maka za a waye gari ka waiga ka ga babu kowa a bayanka.
Kwarai da gaske. Na'am, to wannan haka yake a Sardauna, muna godiya ƙwarai da gaske. A wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin zai ɗaura. Masu kallon mu, shirin na shirin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun jin da na karanta muku kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a wannan safiya. Kana muka shiga zagaye na biyu, wato tattauna da bakonmu, inda muka karɓi bakoncin Comrade Hassan Sardauna, wadda ya mana fashin baki akan wasu muhimman kanun labarai suka fito daga jaridu daban-daban a wannan safiya. A daina lokaci za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo kuma za mu shiga zagaye na ƙarshe, shine ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana na ku dangane da irin labaran da muka karanto, kana Sardauna yi mana fashin baki a kansu, tare da fatan za mu guji cin zarafi ko kuma cin wato mutuncin juna, ko kuma dai wani magana na ɓatanci a tsakani domin mai da ko kuma mai da martani akan kiran wani. Kowa ya bayyana ra'ayinsa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar na sashen 39 ya ba da dama. Za mu je rabin lokaci, da zarar mun da za mu buɗe muku layi. Kada ku yi sada akwatunan talabijin ɗinku, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sakacin ku Garba Mustapha ni ne na waƙi.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna shigo cikin shirin kai tsaye don ba ta taku gudumawar kamar da na shirya tun farko. Ga wani kira bisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
To Ma'azu PRP, barka da shigowa.
Haka yake, Malam Abdul, da kai da babanmu ba Sardauna, barka da asuba.
To muna yi maka barka da wannan lokaci.
To Malam Abdul, ba zan tafi kai tsaye ga maganar matsalar tsaron nan. Wanda kullum harkar tsaron nan ya zame mana abin tattaunawa ba ma a Najeriya ba har wasu ƙasashen wajen. Wanda Malam Lafiya, ta baki harkar noma, ta baki harkar ruwan sha. Yanzu to mu 'yan Najeriya iri na irin ka ga ɗaya, yanzu mun watsar da abu huɗu, abu ɗaya muke buƙata shine tsaro. Wanda yau tsaron nan ya lalace a jihar Katsina, ya lalace a jihar Zamfara, ya lalace a jihar Filato, ya lalace a jihar da sauran wurare gaba ɗaya. Kuma gwamnatin nan kullum mu muna mamaki, yau idan gwamnati ta zuba kuɗi ta ce za ta zuba kuɗi a gina titi zuwa kaza zuwa kaza, wai mala'iku ne za su zo su bi wannan titin ko aljanu ne za su zo su bi titin? Mutane ne ba za su. Saboda haka sai da tsaron da za a ba za a bi titin. Saboda haka gwamnati duk wani abu da za ta yi ta dawo da hankalinta akan tsaron. Saboda yi kawai baya ba tsunamin da ya tafi da Jonathan, babban matsan tsunamin da ya tafi da Jonathan shine akan harkar tsaro. To wallahi ina ganin alamar wannan tsunamin ma shi zai zo ya tafi da jam'iyyar APC. Domin duk ɗan jam'iyyar APC in dai ba ƙarya zai yi ba, kuma ya kawo mutane ƙarya ba a yi da abu ɗaya da zai nuna gwamnatin jam'iyyar APC ta yi ƙarƙashin Bola Ahmad Tinubu. To kiran mu ga talakawa, mu karɓi katin zaɓe. Ranar zaɓe mu kafa, mu tsare, mu jira a faɗa, da ikon Allah sai mun ga ƙarshen gwamnatin APC. Wannan shi ne shawara na, da fatan za a tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Mu'azu PRP daga Plateau. A to a kwamar Sardauna Kadeji, a mai kira na farko, me za ka yi cewa kan haka?
To ni kai ka san dan jam'iyyar APC ne. Kaga mu zai yake so ya kada kenan.
Ƙwarai da gaske. To lalle fa.
To amma dai ko gwamnan Katsina ya ce kowa a yi mai awo da mudun da wato a maida mai awo da mudun da yawa mutane awo. In mutum ya maka daidai, kai mai daidai. In baka bai maka daidai ba, babu laifi. Yanzu ai wakan marigayi Ali, wane ne Ali, wane ne Ali Makaho ne. Ya ce mutum muke yi ba jam'iyyar muke yi ba. Kila abin da shi wasu suke so za su yi kenan ko kuma suke kai kenan. Domin ganin cewar ana da wani abin da suke ba a yi musu ba, so kuma tunda haka ne kila suna buƙatar sauyi. Idan ka kuma yi musu magana, suna da hujjojin da su baka da ya wuce wannan ya gamsar da su, irin babu laifi. Ai demokaradiyyar kenan, yanci ka faɗi abin da kake so, ka yi abin da kake so. Amma ita jam'iyyar APC ita take da gwamnoni 32. In ko haɗuwanta ne, to ko lallai abin lalacewa ta kai lalacewa. Kana da gwamna 32 kuma ka haɗe a kakar zaɓe, to wannan menene tsakaninka da al'ummanka? To yana tabbatar maka inda ko haka ne, mummunan zamantakewa da ake yi tsakanin shugabancin Najeriya da gwamnoni da ciyamomi ya kai intaha. Kuma in dai abin da kake ji ne, za a koyi hakan idan ba a dage ba. Ya sai an gyara. Kana magana, kana yin maganan isa, kana nuna kamar dole sai an bi ka. Yanzu ba muna maganan yan Kannywood ba ne, ya ce umarni ne, dole ne a tallatawa ne.
Wanda kuma shi ba ma dan Kannywood din ba ne.
To magana da nake so ka san da wannan maganan kenan. Na saurari wani shi ma yau yana magana, da yake ni ban san sunayensu ba, amma dai ina ganin fuskokinsu wanda suka zama dolen. Kila na san wane shine wane, amma ban taba ganin wani ɗaya ya ce wannan shine Hassan Sardauna ba, wanda ya sani. Tunda ni ka sani.
Layin ku ba ɗaya.
Yawa. To amma dai ina martaba wasu ciki, ina kuma girmama su, ina kuma yaba musu basirar su da hankalinsu da jajircewarsu. Amma daga lokacin da ya kai matsayin tunanin irin abin da jagoran su yake faɗi na triple YR ɗin, to shine tunanin kowane ɗan siyasa a Najeriya don yana jam'iyyar APC ko yana jagorantar al'umma. To wallahi wannan ba tunani ba ne. Idan za a lallabi mutane, a lallabi mutane, a zauna da mutane lafiya, kada a zarewa wani ido. Wannan yanzu ba lokacin mulkin mulukiya ba ne ko mulkin soja, ba wanda ya isa ya zare maka ido.
To kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka, an ce laifin daɗi karewa. Ana muka kawo ga ƙarshen shirin namu ne yau Litinin 6 ga watan Yuni shekarar 2026. Da haka nake wani fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Suna na Abdul Fattah Hassan na shirin na gabatar, sai kuma bakon nawa Comrade Hassan Sardauna, tare da fatan za mu cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.